Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Anti Gaji ta turo ni. Wai ki bata kuɗin alala da kuɗin cikon 50 ɗin, kuɗin cikon kunun ta ₦50.
To, kin ga ki ce mata ta yi haƙuri don Allah, kin ji? Goben Allah yadda zan haɗo mata kuɗin ta 350 zan bata. Kin ji ƴar albarka? Na gode, ki gaida gida.
Sai an jima.
Ki gaishe ta. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da mu wannan ƙangi. Allah ka fitar da mu wannan ƙangi. Ƙanana ƙananan bashishikan nan ma ne na abin da za mu ci kansa ya so mata kura mu. Kai!
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaka. Kaka.
Aminu.
Kaka, ya haka shiru? Na shigo tun ɗazu ina ta sallama ga kuma gashi da alaman ma tunani kike. Me yake faruwa ne kaka?
Aminu, ni da in Ka san ranar da na aiki Larai ta anso bashin alale. To me kuɗin alalance yanzu ta turo in ba ta ₦350. Dama 300 ne na alalan, kaga dukkan mun gaji. Sai kuma ₦50 da take bi na cikon kuɗin kunu. Shi ne ake cewa fa ranar da baka da shi ne baka bayi da shi. To fa nan da kai da ɓarawo da shawarar kuɗa.
Wallahi wa inna ilaihi. To yanzu kaka kuma shikenan dan ana bin ki bashi sai ki zo in ganki cikin tagumi. Ke fa kike ce min in daina yawan tunani. To kuma kaka ke kina tagumi ni ina tagumi, to ina mafitar take kenan? Yanzu ba wannan ba, abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankali. Ki daina wannan tunani. In an jima insha Allahu idan na fita akwai abokina zan je in same shi. In Allah ya yarda zan yi duk yadda zan yi in bashi ko 2000 ce ya ba mu. Aro sai in zo in kawo miki sai ki ɗauki bashin wannan mai alala ki biya ta ragowar sai mu ɗan yi wani abu da shi. Amma kaka kina tunani ni ina zan sa kaina ki. Kin san fa ke kaɗai ce kika rage min a ƙauyen nan. Yawwa kaka, da Allah dan Annabi ki kwantar da hankali.
To alhamdulillah, haihuwa ta yi rana. Allah ya maka albarka.
Amin kaka.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin kaka.
Kana ƙoƙarin fitar da ni a cikin yanayin baƙin ciki in ka same ni. Allah ya maka mafificin tukuici na alkhairi.
Amin kaka. Amin kaka, na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kaka ai ke kaɗai ce da ni, dole duk yadda zan yi in ga na faranta miki.
Allah ya ji ƙan mahaifinka.
Amin kaka, bari in shiga ciki.
Ya ji ƙan mahaifinka. Allah ya maka albarka. Aminu amintacce daga Allah. Kai. Har yanzu in yi sallan nan da ni ban ma san ina ta zama ba yanzu.
Kai ya aka yi ne? Kai na masu gidan nan da Allah. Suna ina? Wai ba kowa a gidan ne.
Kai subhanallahi.
Ki ganta a kan hajiya. Da Allah saurara ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Ina ɗanki?
Lafiya?
Ban gane lafiya ba, ai ɗan kuka shi yake ja da uwarsa jifa.
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Da Allah saurara, ba da ke nake ba. Da uwarki nake magana. Dan ki dum da bakinki na gaya miki. Hajiya, ki gaya wa ɗanki abin da ya yi. Ya fusata ni. Babana yana zaune ya je ya tsallake shi, ya je ya sace mara akuyar gado wacce shi kansa a wajen kakansa ya gada. To na rantse da Allah idan ya shigo ki gaya masa idan bai dawo da akuyan nan a yau yau ɗin nan ba, na rantse da Allah hajiya, na rantse da Allah hajiya, na rantse da Allah hajiya, sai na tsayan masa da numfashi, na gaya miki. Kai ya dandawa ta bi gidan nan na gaya miki.
Kaka, kin ga irin ta ko? Kin gani? Ya je ya jawo mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kuma kaka yadda ya ce zai kashe shi, wannan daga ganin sa zai aikata zai kashe shi.
Ta shiga uku.
Ke ɗauko min tabarma. Aminu. Aminu. Lafiya na ga ka shigo ranka ɓace? Na ganka a haka? Aminu, ka san ba na son in ga ɓacin ranka, ba na son in ga damuwarka. Damuwarka tana tayar min da hankali, Aminu. Me yake faruwa?
Wallahi kaka, ni ma tun da ya shigo na gan shi a cikin damuwa.
Kaka, ai dole ne ki dinga ganina a cikin damuwa. Tunda gashi ta kai ta kawo talauci ne ma ike mana kaka gida a cikin garin. A ce abincin da za mu samu mu sa a cikin mu kaka babu. Kuma ni gashi kin san cewa ina da matsalar cin abinci. Idan ban samu na ci abinci ba ulcer ta tashi take. Yanzu in na faɗi kaka ina zan yi? Kuma shi wannan yaron da kike gani, maimakon tun da ni ba zan iya ba ni da yadda zan yi, ya zo mu haɗa kai mu taimaki juna, ba shi da wani aiki sai ɗauko mana magana. Ga ƙanwar mu ƴa mace, nan da ɗan wani lokaci za a zo a fara magana aure. To ba mu samu mun ci da cikin mu ba, ina za mu samu kuɗin da za mu samu mu aurar da ita? In ga kuwa ai muna cikin matsala. Dole ne ki dinga gani na a cikin damuwa kaka.
Haba Aminu, kullum ina so ka riƙa kai zuciyarka nesa saboda halin da muke ciki. In Allah ya yarda, in Allah da Allah zai yaye mana wannan hali da muke ciki na talauci. Duk abin da ya zafi fa maganin shi Allah, kuma abin da ya zafi zafin ya zafi to sauƙin shi ya kusa zuwa.
To kaka, ba dole a yi haƙuri ba. Ba dole a yi haƙuri ba. In ban yi haƙurin ba ma ya zan yi? In ma ban yi haƙurin ba, baƙin ciki ne zai zo ya haifar min da wata matsalar da ban san da ita. Ni yanzu ba ma wannan ba kaka. Da akwai ɗan abinci a ɗaki ki bani in fara ci, kin san ina da ulcer.
Ba abinci Aminu, amma insha Allah yanzu zaka ci abinci. Larai, je ɗaki ki ɗauko kwano ki tafi wajen ƙawata mai alale.
Na'am.
Ki ce ta baki magana da muka yi da ita za ta bani bashin alalan nan, ki ce ta zubo miki ya kawo.
To kaka.
Maza. Yanzu zaka ci abinci in Allah ya yarda.
Da Allah ki sauri, ji nake uwa zan faɗi.
To yaya ina? Ai yanzu za ta dawo gidan ba nisa.
Ina wannan yaron ne wai?
Yanzu ɗazun nan ya shigo ya zo ya ɗauki bal. Aminu, kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Wani ya tsokalo. Oh, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah ka shirya min yaron nan dan isar Annabi da Alƙur'ani. Wai ana wata ga wata.
Eh. Baba Idi ta rasu. Inna lillahi. Waishe? Kin san dai ba ta da lafiya ne. Zan tuwo ba sai da muka haɗu da ita. Ta ce ma in gaishe da ke wallahi. Wallahi matan nan tana da kirki. Har ta dafa min abinci ma na ci. Ke babu rabon mu ƙara haɗuwa ikon Allah. Allah Ubangiji ya ji ƙanta sa aljanna kuma. Innar birni dai gashi nan muna cikin ta amma har yanzu ban samu aiki. Amma saboda kan mu ci gaba da zama a haka amma ni na shiga kasuwa. In na samu dako shi kuma Aminu ya fara shushe na. Wato gyaran takalma haka muke samu mu ci abinci. Kin san inna ba za a zauna a haka ba tunda mun fito nema ba wanda muka sani a birnin nan sai Allah. Kafin Allah ya warware mana insha Allah. Wallahi inna muna nan muna jalabta a kasuwa muna yin dakon.
Kin ga ga ɗan halak ɗin ma wallahi kina magana Aminu gashi ma ya zo. Gashi ma bari in ba ku gaisa. Na ce.
Salamu alaikum. Ina yini a gida a aiki. Na lafiya lau wallahi. To amin amin. Allah ya saka da alheri. Godiya.
Aminu ya kasuwa tun da muka gama wayan nan da kai na fuskanci akwai damuwa a cikin fuska.
A wallahi. Ai dole ne ka gani ba yadda ka saba. Ni gabaki ɗaya lamarin rayuwar nan yake bani mamaki kuma yake ɗaure min kai.
Kamar yaya ban fahimci me kake gaya mun ba. Baka samu gyaran takalmin ba ne ko kuma wani abu aka yi ma wanda baka ji daɗin sa ba.
Haba ya kake faɗa irin wannan magana? Idan da a ce iya ta abin da za ka yi min ne, ai zan iya jurewa na haƙura. Tunda tun a ƙauye kana ɓata min rai ina kuma sai yanzu da muka zo birni har za ka yi min wani abu raina ya ɓaci. Ni duk ba wannan ne matsala ta ba. Yanzu haka maganar da nake yi maka, wallahi tallahi yunwa nake kuma rabona da abinci tun safe, kuma kai ka san yanayin cutar da nake da ita tun ina ƙauye. Ina da ulcer chronic babba, idan har ban samu na ci abinci ba jiri ne yake ɗiba ta. Yanzu nan garin da ba mu da kowa in na faɗi kuɗin da za mu siyi magani ma ina mu shi. Ba dole in dinga kasancewa cikin damuwa ba, tun da gashi ana sana'ar za a fita ba a samu aikin ba. To duk ran da kuma ba a samu ɗin ba ulcer ta tashi ya za mu yi da gani na kai? Kai da ku kake yi, ni kuma shushaina nake yi. Yanzu gashi ba ka da shi ba ni da shi, ya za mu yi kenan? Ba dole kullum ka dinga gani na a cikin damuwa ba. Kuma abin ma da zai baka mamaki shi ne babu inda ban zaga ba akan gyaran takalmi. Tun safe wallahi shiru kake ji. Wasu ma saboda wulaƙanci sai sun kirawo ka, ka yi tunanin za su baka aiki, ba baka aiki za su yi. Ƙarshe sai dai a gaya ma baƙar magana ma a kore ka. To ta yaya ba za mu dinga kasancewa a cikin matsala ba?
Kai Aminu ka bani dariya wallahi komai sai a hankali zai yi normal.
Gaskiya Idi, fi sabilillahi ni na gaji. Har ga Allah ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar da muke yi a cikin birni ba. Ina ganin kawai ni na yanke shawara zan koma ƙauye in je in ci gaba da aikin gona ta. Tunda duk tsiya na san a ƙauye ko da ban samu kuɗi ba inna ba za ta hana ni abincin da zan ci ciki ba. Wanda ni gaskiya yanzu matsala ta ita ce abinci.
In ban da abun ka dududu watan mu nawa da zuwa gari. Kar ka manta har yanzu fa ba mu yi wata 2 ba. Kuma ka san cewa ba daga zuwan mu harkoki suke buɗewa. Komai sai a hankali.
Ai ni gabaki ɗaya birnin ce na ga kamar ba ta karɓe ni.
A'a wallahi ka ma daina wannan lissafin. In dai kuma ba so kake Allah ya fushi da kai. Tunda baka san tanadin da Allah yake ba.
To shi kenan. Allah ya sa mu dace.
Yauwa abokina ba na son ina ganin ka cikin damuwa. Tunda ka ce yanzu yunwa kake ji, ina da 500 bari mu raba ka ɗauki 200 in ɗau 300 mu je mu ci abinci.
Na gode.
In ka dawo ina nan ka zo ka same ni za mu tattauna wata magana da kai.
To ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, ba zan ma je gurin waccan mai shinkafa da wake saboda tana bi na da kuɗi. Bari in zage in je ko wajen tasha ne in samu ɗan man in ci. Ita in na dawo gobe daga talla in na samu kuɗi sai in ba ta 200 tunda ko ban da kuɗi ta. Bari in je sai na dawo. Godiya nake yi. Bari in je. Yanzu in.